Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 28 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da ganin damansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi Bauchi a jihar Bauchi, a kuma wannan mimbari mai albarka, mimbari da ke ƙoƙarin kira bisa ga tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mimbaran babban malaminmu, jagoranmu a da'awar tauhidi da sunna, Fadilatu Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah kuma ya ƙara tabbatar da digadigansa akan wannan kira kan tauhidi da sunna har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Muna kuma wannan addu'a ga dukkan sauran malamai masu kira zuwa ga tauhidi da sunna a ko'ina suke a faɗin duniya, ko mun san su ko ba mu san su ba. Muna yi musu irin wannan addu'a da muka yi wa wannan jagora namu na da'awar tauhidi da sunna, muna wa sauran 'yan uwan su ma irin wannan addu'a. Sannan mu ma karan kanmu muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace a cikin wannan lamari da muke gudanarwa da izinin Allah, kuma mu ma ya tabbatar da digadiganmu a kan gaskiya, a kan kira zuwa ga tauhidi da kuma sunna ta manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Kowane lokaci kafin mu fara karatu, mukan gabatar da roko da neman addu'a daga gurin 'yan uwa musulmi da muke karatu tare da su, sawa'un waɗanda muke tare da su a nan cikin masallaci da ma waɗanda suke wajen masallaci da waɗanda suke tare, wato tare da mu suke bibiyan mu a social media. Muna neman su sa mu a cikin addu'o'insu na alkhairi da suke gudanarwa a dukkan wasu lokuta muhimmai da suke gabatar da addu'o'i, musamman shi babban jagoranmu a Dr. Idris Abdulaziz. Muna neman a sa shi a addu'a, Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa wanda ya tsinci kansa a ciki. Allah ya sa jarrabawar ta zama babban alkhairi gare shi, kuma ta zama babban alkhairi ga musulunci da musulmai a duniya baki ɗaya. Sa'annan muna addu'a ga dukkan wasu ma da suka faɗa jarabawa, ‘yan uwanmu musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu mafita, ya kawo musu, wato ya kawo musu mafita daga jarrabawar da suka tsinci kansu ciki.
A ko'ina suke su ma a duniya, mazansu da matansu, manyansu da yaransu. Allah kuma ya sada mu da alkhairansa. A kusan dai ta tafsirinmu na yau shine tafsiri na ƙarshe a wannan zango na Ramadana. Sai kuma in Allah ya kai mu bayan sallah, insha Allah za a ci gaba da tafsirin bayan magariba duka ranar Juma'a kamar yadda aka saba, da kuma sauran ta'alimat da ake yi a nan. Wa'annan ta'alimat ɗin, insha Allahu ta'ala, za a ci gaba da yin su da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Ubangiji ya ba mu dace. To, kar mu ɗau tsawon lokaci muna dogon bayani. A jiya mun karanta aya ta 20 a cikin Suratul Furqan, kuma mun fassara ta har ƙarshe, inda muka tsaya daidai inda Allah yake bayanin waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Kuma Allah ya ce mun sanya shashen ku jarrabawa ga shashe, shashen ku jarrabawa ne ga shashe. Allah ya jarabci shashen ku da shashe. Yadda muka yi bayani a jiya, muka ce bayani da babban malamin tafsiri Imam Al-Qurtubi rahimahullah yayi, ya ce ai anna, ya ce wa ma'ana hadha anna kulla wahidin, ma'ana wannan shine dukkan wani mutum ɗaya daga cikin ku mukhtabarun bi sahibihi, wato an jarrabe shi da abokinsa ko da ɗan uwansa. Falghaniyu mumtahanun bil faqiri, wato shi mawadaci an jarrabe shi da talaka. Alaihi ayyu wasiyahu, ya zama wajibi akan mawadaci yayi kyautawa talaka. To saboda haka za a ga ko shin mawadacin nan zai ci jarrabawa na ba talaka abin da aka ce ya bashi, wannan jarrabawa ne gare shi. Kuma wala yaskhar minhu, karyawa talaka ɗin izgilanci. Wannan kalamai ne na Imam Al-Qurtubi rahimahullah a tafsirinsa. Yace wal faqiru mumtahanun bil ghaniyyi, shi ma talaka an jarrabe shi da mawadaci. Shi kuma jarrabawa da aka masa, sau da yawa idan talaka ya ga wani ya wadata, yana iya kasa cin jarrabawa, ya yi hasada wa shi wannan wanda Allah ya wadata shi ɗin. To haka ɗin yana gwada me? Haka ɗin yana gwada cewa shi talaka bai ci jarrabawa ba, matukar ya tsaya yana hasadawa mawadaci akan wadatar da Allah ya bashi. Kuma kar ya ɗauki wani abu a cikin dukiyar mawadacin nan illa ma a atahu, sai abin da mawadacin ya bashi. Idan ya saci wani abu a cikin dukiyar mawadaci wanda ba mawadacin ne ya bashi ba, to kaga bai ci jarrabawan da aka jarrabe shi ba. Wa ay yasbira kullu wahidin minhuma ala alhaqqi, kowane ɗaya daga cikin su ya haƙuri akan gaskiya, kowa ya tsaya a inda Allah ya aje shi. Kama qala ad-Dhahhak, kamar yadda ad-Dhahhak ya faɗa fi ma'ana, a cikin ma'anan atasbirun, inda Allah yake cewa atasbirun, shin za ku yi haƙuri? Yake cewa ai alal haqqi, za ku yi haƙuri akan gaskiya.
Yace wa ashabul balaya yaquluna, waɗanda aka jarrabe su da nau'o'i na jarrabawa suna cewa lima lam nu'af, don me ne mu ba a ba mu lafiya ba, muka zama kaman waɗanda suke cikin halin lafiya da walwala. Wal a'ma yaqulu, shi ma makahu yana cewa lima lam uj'al kal basiri, me yasa ba a sanya ni na zamanto kamar mai gani ba. Wa hakaza sahibu kulli afatin, hakanan kuma duk wanda yake wato dukkan wani wanda yake da wani aibu, shi ma wa kadhalika yana cewa ina da shi ma ba a warkar da shi ya zama kaman wane wajen waraka ba. Wa rasulul makhsus bi karamatin nubuwa, sa'annan manzo shi ma wanda aka keɓance shi da karimci na annabta, fitna li ashrafin nas, shi ma fitina ne ga madaukakan mutane, min al-kuffar, daga kafirai, fi asrihi, a zamaninsa. Ka gani shi ma haka yake ta fama da su. Su wayannan madaukakan mutane suna ganin da su ne ya kamata a ce an ba waninsu manzanci ko an ba shi annabci, ba shi manzon da aka turo ba, sai da mana manzon kuma shi aka ba. A madadin su ya haƙuri su tsaya a matsayin da Allah ya ajiye su, a su masa godiya a kayi, sai suka ƙi, sai suka koma kuma suna ja da waye, da manzo da ya zo musu ko kuma annabin da ya zo musu. Sai suka zama jarrabawa ga shi annabi ɗin, kuma shi ma ya zama jarrabawa gare su. Hakanan kuma masu hukunci na adalci, su ma haka suka zama jarrabawa ga waɗanda ba sa hukunci da adalci, kuma waɗanda ba sa hukunci da adalci suka zama jarrabawa ga waɗanda suke hukunci da adalci ɗin, ta yadda da ya kamata su waɗanda suke hukunci ba adalci ɗin nan su dawo su yi hukunci da adalci kamar yadda masu hukuncin adalci suke yi. Amma a madadin su haka kuma sai suka koma suna ja'in ja da masu yin hukunci da adalci ɗin, suka zama jarrabawa gare su. Har ma Imam Al-Qurtubi yake cewa ala tara ila qaulihim, ashe ba za ka yi dubi ba ne zuwa ga faɗin su cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, me yasa da wannan alqur'ani din ba a saukar da shi ba ga wani mutum mai girma daga ɗayan alƙaryun nan guda biyu, a samu wani mutum mai girma a ce shine aka saukar masa da alqur'ani, shine manzo. Fal fitnatu, ya ce fitina dai ita ce ay yahsudal mubtala al mu'afa, wanda aka jarabe shi yayi hasada wanda ba a jarabe shi ba. Sa'annan kuma wanda shi ma aka kiyaye shi ba a jarabe shi ba, a same shi yana yin walakanci wa wanda aka jarabe shi. Ce haƙuri dai da ake buƙata shine kowane ɗaya ay ya habisa kilahuma nafsahu, wato kowannensu ya tsare kansa, ya tsaya a inda Allah ya aje shi. In Allah ya barka talaka, ka haƙuri akan talaucin da Allah ya barka akai, kar kai hasada wa mawadaci, kar kuma ka sace wani abu a cikin dukiyarsa wanda ba a baka ba. Kuma kai ma mawadacin kar ka yi girman kai da jiji da kai da gwada gadara ga wadda ba shi da shi. Sa'an nan shi kuma wadda ba a ba shi dukiya ba ko ba a ba shi lafiya ba, kar ya gwada gajin hakurinsa akan yadda Allah ya bashi. Yan ya daga ido ya dubo sai ga suna da lafiya, sai ya gwada gajin haƙuri, kila ma har ya kai ga butulcewa Allah. To kowa ya yi haƙuri bisa ga jarrabawar da Allah ya masa. In rashin lafiya Allah ya jarabce ka da shi, ka yi haƙuri a kai.
In talauci ne, ka yi haƙuri a kayi. In kai ma wadata ne aka jarrabe ka da shi, kana da wadata da lafiya, to kai ma kar ka walakanta wanda ba shi da lafiyan ko da ba shi da wadatan. Kar ka tozarta shi, kar ka yi mai kallon walakanci da sauransu. To wannan shine ƙarshen maganar Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Sa'annan ya ce idan wannan babban malamin tafsiri Muhammadul Amin Ash-Shankiti yake cewa idan ka san ma'anan kasancewan shashen su fitina ga shashe, to ka sani cewa lalle faɗin Allah madaukakin sarki cewa wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, kamar haka ne muka fitini shashen su da shashe. Fihi fitnatun ko kuma fitnatu aghniya'il kuffar, a cikin sa akwai fitina, jarrabawa na mawadatan kafirai bi fuqara'il muslimin, da talakawan musulmai, tunda su wa'annan mawadatan kafirai din suka dinga walakanta talakawan musulmai, wazdaruhum, suka rena su, wa ankaru ay yakuna Allah, suka kuma yi inkarin cewa su wa'annan talakawan wato Allah tabaraka wa ta'ala zai ba su lada ko zai kasance gare su, li'annahum fi za'amihim li faqrihim wa rasasati halihim la yumkinu an yarhamahumullah. Su mawadatan kafiran suke cewa ai wa'annan musulmai talakawa kaskantattu da ba su da komai ɗin nan, saboda talaucin su da yadda suka zama dai halinsu ba wani hali ne mai daraja ko mai martaba ba, ba zai yiwu a ce Allah zai musu rahama ba. Wa yu'tiyahum min fadlihi, cewa Allah ba zai ba su daga fadlansa ba, wanda yake Allah ɗin nan mayalwaci ne. Kuma suna cewa Allah ba zai ba wa'annan talakawan daga falalansa ba, wadda falala ne mayalwaci. Kamar yadda Allah ta'ala faɗa game da su yake cewa suna cewa ai law kana khairan ma sabaquna ilaihi, inda alkhairi ne wannan abin da shi Muhammad ya zo da shi ko wani abun nan, ai da wayannan talakawa din, talakawa da ba su da komai, matsiyata, ai da ba su riga mu zuwa gare shi ba. A wani faɗin kuma suka ce a unzila alaihi dhikru min bainina, shin an saukar masa da ambato ne a tsakankanin mu, ma'ana aka fifita shi akan mu, alhali mu ne maɗaukaka, mu ne masu daraja, shi kuma ba kowa ba. Kuma da sannu Allah ta'ala zai musu kwaɓa da zargi gobe kiyama akan walakancin da suka dinga wa talakawa musulmi, har Allah zai gwada talakawan da suke musu dariya a duniya. Sai Allah ya ce wa wa'annan kafiran, a ha'ula'i alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah, waɗannan su ne waɗanda kuka yi rantsuwa cewa Allah ba zai same su da rahamarsa ba. To ko waɗannan bayan Allah talakawa mu'mine da aka rena ku a duniya, ana cewa ku kaskantatu ne, walakantatu, Allah ba zai muku rahama ba. Udkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna. La khawfun alaikum, babu tsoro akan ku, wala antum tahzanun. Dariya alal ara'iki, suna kan gadajensu a cikin aljanna, suna kishingide, yanzurun, suna dubi, suna kallo. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin an sakawa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa? To Allah ya ce kuma a wata ayar ce wa yaskharuna min alladhina amanu, suna yin izgilanci su kafirai wa waɗanda suka yi imani. Allah ya ce walladhina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, waɗanda suka yi ji tsoron Allah, waɗanda suka ji tsoron Allah suna sama da su gobe kiyama. To faɗin Allah a tasbirun, Allah ya ce shin za ku yi haƙuri alal haqqi akan gaskiya ko ba za ku yi haƙuri ba? Eh, ma'ana ku yi haƙuri. Kai talaka, don wani mawadaci ya walakantar da kai ko ya walakanta ka, kar haka din ya sa ka ka zabura ka ce kai ma za ka nemi kuɗi ko ta ina. A'a, ka yi haƙuri kan talaucinka. Shi wanda ya walakanta ka akan wadatar, ko mai lafiya da ya walakanta ka akan rashin lafiyarka, Ko wadda ke cikin aminci wadda ya walakanta ka akan jarrabawarka, ka yi haƙuri, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Allah shine zai kawo maka canji, shine zai kawo maka mafita. Kai dai ɗore kawai akan gaskiya. Sa'annan kai ɗin ma da aka baka lafiya, in kana son haɗuwa da Allah lafiya, to ka tsaya a matsayinka, kar ka walakanta wanda ya shiga wani yanayi wanda ba irin naka ba. Ka yi haƙuri, ka tsaya kan layinka, ka wa Allah godiya, ka fawwaza al'amari zuwa ga Allah. Kai ma talakan wa kazalika, kai ma mara lafiya wa kazalika, kai ma mai lafiya haka. Saboda haka Allah ya ce atasbirun, atasbiru inna an kawo shi a sigar istifham, aka ce atasbirun, shin za ku yi haƙuri? Amma bi ma'ana umarni ne, fasbiru, ku yi haƙuri. Talaka, ka yi haƙuri kan talaucinka, kar ka wuce iyaka. Kai ma mai wadata, ka yi haƙuri akan wadatar da aka baka, ka tsaya gwargwadon inda Allah ya tsaye da kai, kar ka wuce iyaka. Kai ma mai lafiya haka, kai ma talaka haka, kai ma mai wani aibu haka. Allah ka ba mu ikon haƙuri akan dukkan komai, ya ba mu ikon haƙuri akan abin da ke ba saɓan Allah ba. Allah ka ba mu haƙuri mu daure kar mu saba maka, kuma kar ka samu zamanto masu haƙuri ana saɓan Allah muna gani mu ce za mu yi haƙuri akai. Ka azarta mu tsaya akan gaskiya. To malam, za karanta mana aya ta gaba, ci gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Wannan aya mai daraja tana bayani ne akan irin kalamai na kafirai waɗanda suka bijirewa Allah, waɗanda suka ƙi imani da Allah, waɗanda ba su yarda da tashin alkiyama ba. Idan aka kira su aka ce su yi imani da Allah, manzo ya zo musu ya musu wa'azi, manzo ya faɗakar da su, manzo ya kira su zuwa ga bin Allah, kaɗaita Allah, yi wa Allah ibada shi kaɗai da kuma daina haɗa shi da wani ko wani abu. To waɗanda ba sa tsoron haɗuwa da Allah, abin da suke cewa sai su ce laula unzila alaina almala'ikatu, me yasa ba a saukar mana da mala'iku ba? Ha? Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ce kuma waɗanda ba sa tsoron haɗuwan mu, ba sa tsoron haɗuwa da mu, suka ce laula unzila alaina almala'ikatu, me yasa ba a saukar mana da mala'iku ba? Wanda mala'ikun nan ko dai su zama su ne manzanni, mu gansu ido da ido mu dinga ganin su, wanda fa ba iya ganin mala'ikun za su yi ba. Amma saboda faskara da taurin kai da ƙangarewa da bushewar ido da tsageranci irin na kafirai, suka ce inda ana so mu yi imani, me yasa ba za a saukar mana da mala'iku ba? A sauko da mala'iku mana mu gansu. ‘Yan manzanni ne za a turo mana ma, a turo mana mala'iku, wanda su fa ba mala'iku ba ne, kuma ba za su iya a turo musu mala'iku su rayu da su ba, ba za a turo musu mala'iku su tsaya su je wa'azin mala'iku ba, saboda ‘yan sun ga mala'ikun gudu za su kai, ba ma gudu ba, in sun ga mala'ika a asalin surarsa ba za su iya rayuwa ba. Don Allah bai sanya su za su iya ganin mala'ika a asalin surarsa, a asalin halittar da Allah ya halicce shi a kai su rayu ba. Amma suka ce me yasa ba a saukar mana da mala'iku ba? Aw nara rabbana, ko kuma mu ga Ubangijinmu ido da ido, Ubangijin mana kawai zo da kansa ido da ido ya gaya mana.
Ba wai a zaɓo wani mutum irinmu, mai cin abinci irinmu, mai sha abin sha irinmu, mai kewayawa cikin kasuwanni irinmu, jinsinmu, a turo shi a ce wai shine annabi, shine manzo ba. Kenan kuma mu ga Ubangijinmu. Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, lalle ne hakika sun yi girman kai game da kawunansu. Bi ma'ana sun ɗauki kansu, sun kai kansu wani munzili, sun girmama kansu girmama wanda ya wuce iyaka. Girman kai ya ja su zuwa ga babbar kwafsawa, sai babban kwafsawa sakamakon girman kansu. Dama girman kai kan iya jawo mutum kowane abu. Allah ka tsare mu girman kai. Sai Allah ya ce abinda suke cewa kenan, suka ce ko dai a saukar mana da mala'iku su zama su ne manzanninmu, ko kuma mu ga Ubangijinmu ido da ido, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka gaya masa. Ba suka ce arina Allah jahara ba, suka ce ka nuna mana Allah a fili mu gan shi ido da ido. Fa akhadathum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama su. To wannan dai ɗabi'an kafirai ne. Ƴan manzanni suka zo musu sai su ce ai ba ɗan adam ne ya kamata ya zama zo, sai dai mala'ika. To Allah ya ce hakika sun yi girman kai. Ba girman kai ne kai su ga haka ba, suna ganin ɗan adam ya kasa ya zama manzo gare su saboda girman su, su sun wuce ɗan adam ya zama manzo gare su, sai dai mala'ika. A matsayin sannan sa a ce ɗan adam ne, kamar kai ne ka zo yanzu ka ce ni yanzu a matsayina in nan ai na wuce a ce wane ne zai mun wa'azi, sai dai wane. To kaga wannan tikeken jahili ne, tikeken jahili ne wannan, jahili irin sa babu. Ce ni ai yanzu in ba kamar malam wane ba, ba wanda zai mun karatu in saurara. To kaga zama jahili, kuma zaka mutu a jahilci. Ka zama jahili, zaka mutu a jahilci. Alhikmatu dallatul mu'min. Yawwa, hikima kalma na ilimi na addini bataccen abu ne na mumini. Dai inda ya samu shi ya fi cancanta da shi. To kaga wa'annan ma saboda girman kansu suke ganin su a matsayin su nan ya wuce a ce wai dan adam ne zai zo manzo ya musu wa'azi. Idan manya manyan mutanen ba haka ba ne. Idan kana musu wa'azi, kai waye? Who are you? Me ka mallaka? Kai dan wa? Kai jikan wa? Waye babanka a gari? Waye kakanka a gari? Ai mu wanda zai mana wa'azi sai irin su wane da irin su wane da irin su wane da irin su wane, sai irin su wane da irin su wane da irin su wane. In ba haka ba mu ba za mu yi imani ba, ko kuma mu ba za mu saurari wa'azi ba, ko kuma mu ba za mu ɗauki darasi ba. To duk wanda yake yin irin wannan yana ɗaukan kamanceceniya da kafiran baya. Da aka turo musu manzo, girman kansu da suke ji da shi shi ke hana su ɗaukan wa'azi. Kuma su mutu suna jahilai, wasu ma su mutu suna kafirai. To duk wanda ya ɗauka wannan kansa irin wannan ɗabi'a zai mutu yana jahili da ƙiƙi. Kowa ya karanta maka aya na Allah ko ya karanta maka hadisin Annabi, ɗauka. Girman kai ba naka ba ne, kai ba kowa ba ne. Kuma sau da yawa zaka samu ma masu yin irin haka ɗin, sai ka samu wani ma da jahili ne, murakkabin jahili, amma shi yana ganin a yadda yake gani a hakan sa ya wuce shi ya ji wa'azi gurin wane, ya wuce shi ya saurari wa'azin wane, ya wuce ya zauna a majalisin wane, ya wuce ya ji faɗakarwan wane, wanda inda za ka tare shi ka tambaye shi farillan alwala ma wallahi sai ka samu bai san sa da kyau ba. Girman kai ne, rawanin tsiya. To shine Allah ya ce wa atau utuwan kabira, kuma sun wuce iyaka. Shine ma'anan wa atau, sun wuce iyaka wajen zalunci.
Allah ya ce wuce iyaka mai girman gaske, tunda har suka nemi ma wai su ga Allah ƙarara tukunna su yi imani. Kaga ai girman kansu ya wuce misali. Su baya ma mala'iku ma ba mala'iku kawai suka tsaya ba, bayan mala'ikun masu kai suna ganin ma mala'ikun masu sun kasa musu saboda girman kansu, sun wadata, su manya ne, masu kuɗi, masu wadata, masu mulki, masu faɗa aji. Saboda haka su ba mai musu wa'azi sai irinsu, ko kuma suna ganin masu sun wuce wani musu wa'azi sai dai mala'ika, ba ɗan adam baka sun wuce nan. Kai suka ce ba ma mala'ika musu kai, ƙarshen ta ma abin da suke so kawai su ga Allah da kansa ya zo shi ne ke musu wa'azi da kansa. Shi ne Allah ce ai kafircin nasu ya wuce iyaka. Kuma wa'annan mutane sun ga ƙarshen su, ƙarshen su bai yi kyawu ba. Saboda haka nake amfani da wannan dama nake jan hankalin masu girman kai. Girman kai rawanin tsiya, girman kai rawanin shedan, girman kai rawanin iblis. Kada ka yarda ka zama mutakabbiri. Kuma a girman kan ma babu wanda girman kansa yafi muni irin shashasha. Girman kan shashasha yafi gurin Allah, wanda shi ba koman komai ba, gayyan soɗi sunansa. Gayyan soɗi. In ka ce gayyan soɗi shine wanda shi ba koman komai ba a ilimin, shi ba kowa ba. Da yawa su suka fi ba da matsala ma. ‘Yan a dukiyar ma haka ne. To sun fi girman kai da jin kai da ɗagawa. Cewa aini wallahi ni kama na yanzu aini a ce ina jin wa'azi a guri kaza, ina wuce wannan. To ka zama jahili. In da baka san kai jahili ba ne, to daga yanzu ka raɗa kanka suna jahili. Dai inda ka ji kalmar gaskiya ɗauke ta, ko da jikanka ne ke faɗa, ko da tattaɓa kunnen tattaɓa kunnenka ne ke faɗa, ɗauka. Amma duk sanda kai da ka saka kanka irin wannan girman ka, to zaka mutu kana jahili. Dan zaka bar ilimi a inda ya kamata ka ɗauke shi, ka je ka ɗauko shi a wani guri ma da bai kamata ka ɗauke shi ba. Saboda haka duk inda ka samu ilimi, za a baka ilimi na addini tatacce, ɗauke shi a gurin kowaye ne. Girman kai ba naka ba ne, girman kai ba na mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki baya girman kai. Kuma duk mutumin da zai ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, ya isar maka da saƙon Allah, ai ya maka babban alkhairi. To Allah ta'ala ya ba mu dace, Allah ya taimake mu. Ƴan uwa, a daidai wannan guri za mu aje karatunmu na tafsirin Alƙur'ani na Ramadana na yammaci na bana. Abin da muka faɗa daga farkon karatun nan zuwa yau na daidai, Allah ya tara mu a cikin ladansa. Abin da kuma duk muka kuskure, muna roƙon Ubangiji ya gafarta mana. Ba ganganci ba ne, duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Kuma duk iliminka sai ka gaza. Ka san wani abu ko baka san wani abu ba. Za ka iya yin daidai a wani abu, kuma za ka iya yin ba daidai ba a wani abu, don kai ɗan adam ne. Kullu bani adam khata. Dukkan ɗan adam da ka san shi mai kuskure ne. Saboda haka ba mu isa mu ce karatun da muka yi tun daga farko zuwa yanzu duka mun yi shi 100% ba, Allahu a'lam. Muna dai kyautata zaton mun tagaza gwargwadon ɗan tagaza wanda Allah ya hore mana. To abin da muka faɗa daidai a ciki, Allah ba mu ladansa. Abin da kuma muka samu kuskure a ciki, Allah ta'ala ya yafe mana. Allah kuma ya mana gafara. Allah ya sa mu kai ƙarshen wannan Ramadana ɗin lafiya. Allah kuma ya sa abin da muka karanta tun daga farkon Ramadan ɗin nan zuwa yanzu mu yi aiki da shi. Allah ya sa ya zamana mun ji, mun ɗauka, kuma za mu yi aiki da shi. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah maɗaukin sarki ya sanya mana albarka, ya sanya wa malamanmu albarka, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu ilimi, ya kuma ƙara musu fasaha, ya ƙara musu sabati, ya ƙara musu istiƙama akan kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban abin da muke kira zuwa gare shi shine wannan wata na Ramadana ɗin mun ɗauki darussa masu yawa a ciki.
Mun koyi abubuwa da yawa a ciki. Mun koyi haƙuri, mun koyi juriya, mun koyi azumi, mun koyi yawan tilawan Alƙur'ani, mun koyi yawan ƙiyamun laili, mun koyi sadaka, mun koyi aikace-aikace daban-daban na alkhairi cikin wannan wata na Ramadan ɗin. Dama shi watan Ramadan makaranta ne, wato makaranta ce da take koyar da abubuwa na alkhairi masu yawa, kuma takan yaye ɗalibanta. To tana son ta yaye ɗalibai na ƙwarai, ba ɗalibai da ke ba na ƙwarai ba. Abin da nake nufi da ɗalibai na ƙwarai, ya zama na yadda ka koyi ƙiyamun lailin nan, ka daure kana yin sa a cikin Ramadan, to har bayan Ramadan ma ka ci gaba da yi. Dan ba cikin Ramadan kawai ake wa Allah ƙiyamun laili ba. Yadda kake sadaka a Ramadan, bayan Ramadan ma ka ci gaba. Yadda kai azumi a Ramadan, bayan Ramadan ma ka ci gaba da yin azumin nafila. Yadda kake haƙuri a Ramadan, idan aka zungure ka, ka kasa faɗa, ka ce ai ina azumi, ina azumi, ai tunda ina azumi ni ba zan yi kaza ba, na yi haƙuri, ina cikin halin azumi, to ka ci gaba da irin wannan haƙuri din har bayan Ramadana. Sa'annan ka saba da sadaka a cikin Ramadan, ka ci gaba da yin sadakan nan kamar yadda ka saba. Kar ka koma baya ka ce da Ramadan ta wuce kuma shikenan, ai yanzu mun riga mun yi abin da muka yi, mun yi qiyamul layl wanda muka yi, mun yi azumin da muka yi, mun yi kuma karatun Alƙur'ani da muka yi, mun yi ziyarori da muka yi, mun yi kaza kaza kaza, saboda haka yanzu kan za mu huta. A'a, bauta ɗin nan an ce ka ci gaba da yi ne har zuwa lokacin da rayuwarka za ta kawo ƙarshe. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ta bauta wa ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Ba ka da ranar hutu daga ibada, daga wa Allah bauta, daga wa Allah da'a, har sai ran da ka mutu. Idan mutuwa ta zo, to ta ɗauke ka, shikenan, lokacin aiki ya ƙare, ibada ta ƙare. Amma in dai har baka mutu ba, to ba a ƙayyade maka wani lokacin da aka ce wani lokacin kawai zaka bauta wa Allah ba da lokaci kaza ba. Allah a kowane lokaci yana nan. Allah a kowane lokaci yana nan. Rayayye ne, baya mutuwa. Shi ake bautawa da Ramadan, kuma shi ake bautawa idan Ramadan ta fita. Saboda haka ubangijin Ramadan shine ubangijin Shawwal, kuma shine ubangijin dukkan watanni da ka sani na shekara da ka sani, shine kuma ubangijin komai da komai, shine mamallakinsa. Saboda haka ka ci gaba da bautawa Allah kamar yadda kake bauta masa a sauran lokuta da suka wuce a Ramadana. Kuma yadda ka daure, ka jure, ka danne zuciyarka, ka daina ayyukan da ba su dace ba. La'alla da kana shan taba sigari, da ranar Ramadana ka daina, ka iya jurewa. Da sai ka daure gaba ɗaya ka daina sha. Yadda kake shan giya ƙila da ka daure ka bari, da ranar Ramadana baka sha, to ka daure ka ci gaba da yadda kake, ka daina shan giya har bayan Ramadana. Da kai mazinaci ne, a sanadiyan zuwa Ramadana ka daina. Da kai mai almundahana ne, da kai ɓarawo ne, da kai ɗan fashi da makami ne, da kai ɗan luwaɗi ne, da ke ƴar maɗigo ce, da dai sauran ayyukan laifi, ka daure da Ramadana, kin daure da Ramadana kin bari, to ki ɗore da wannan hali har zuwa ƙarshen rayuwarki. Domin in ya zama bayan Ramadan ka kuma saɓan Allah kuma, to ya zama kenan ka ɗauka ba a bauta wa Allah sai a Ramadana. Kuma rabbu Ramadan huwa rabbu Shawwal wa huwa rabbu shuhur kulliha, shine ubangijin dukkan watannin da ma komai da komai, Allah shine ubangijinsa. Saboda haka ƴan uwana, mu ci gaba da bauta wa Allah, mu kuma ci gaba da dagewa wajen bauta kamar yadda muka dage a cikin Ramadan ɗin muna bauta, to mu ɗore haka nan, mu ɗore haka nan. Kar bayan Ramadana mu zo mu canza mu koma yin wani abu kuma wanda bai dace ba, wanda zai rusa mana abin da muka yi cikin Ramadana. Ina fatan Allah shi mana albarka, Allah kuma ya ƙara mana nasarori masu yawa, Allah ya ƙara mana istiƙama, Allah kuma ya tsare mana malamanmu, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu daidaituwa akan hanya ta ƙwarai, Allah kuma ya ƙara musu lafiya da inganci da aminci.
Mu ma Allah ya ƙara mana aminci, Allah ya ƙara mana lafiya. Sa'annan ina jan hankali na musamman ga dukkan shugabanninmu waɗanda suke shugabantar mu, su zama masu tausayi, su zama masu rangwantawa waɗanda suke jagoranta. Domin duk wanda ya tsanantawa wanda yake jagoranta, to shi ma Allah zai tsananta masa. Duk wanda ya takurawa wanda yake jagoranta, shi ma Allah zai takura masa. Duk wanda ya ƙi tausayawa wanda ke ƙarƙashinsa, shi ma Allah zai ƙi tausaya masa. Dan hadisi ya tabbata a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarhamun nasa la yarhamuhullah. Duk wanda baya tausayawa mutane, shi ma Allah zai tausaya masa ba. Ga wannan ma, man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda baya tausayawa, shi ma ba za a tausaya masa ba. Kuma yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku tausaya wanda ke ban ƙasa, wanda ke sama kuma zai tausaya muku. Kaga idan ba ku tausaya wanda ke ban ƙasa ba, kuma wanda ke sama ba zai tausaya muku ba. Saboda haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Kar ku fifita kawunan ku dan kun ga Allah ya ɗora ku a wani matsayi, Allah ya kai ku wani mataki, Allah ya ba ku wani muƙami, Allah ya ba ku wata daraja, ku ce za ku musguna wa bayan Allah, ku tsananta musu. To ku sani cewa kuma halin da kuka tsinci kanku a ciki ba dawama zai yi ba. A kwana a tashi kuma za ku wayi gari ba ku da shi. A kwana a tashi kuma za ku wayi gari babu kuma, ba mai ba ku da shi ba. Don duniya ba dawama za ku yi ba, za ku koma zuwa ga Allah. Idan kai gwamna ne, idan kai ɗan majalisa ne, idan kai sanata ne, idan kai shugaban ƙasa ne, idan kai wani mai mulki ne, mai wani muƙami a wani guri, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa ba za ka dawwama akan wannan halin ba, domin no condition is permanent. Babu wani yanayi da yake tabbata. Idan kana cikin halin wadata da walwala, wata rana za ka wayi gari ba wadatar. Idan kana cikin halin mulki, wata rana za ka wayi gari ba mulkin. Idan kana talaka, wata rana za ka wayi gari mai kuɗi. Idan baka da mulki, wata rana za ka wayi gari mai mulki. Idan baka da lafiya, wata rana za ka wayi gari mai lafiya. Idan kana da lafiya, wata rana za ka wayi gari baka da lafiya. Idan kana da dama, wata rana za ka wayi gari baka da dama. Idan kana da iko, wata rana za ka wayi gari baka da iko. Kullum a matsayinka na ɗan adam mai tunani, mai hankali, ka dinga duba wannan. Saboda haka ka yi alheri, ka shuka alheri, ka aiwatar da alheri. Kar ka yadda ka zama mai aiki da damanka ka musgunawa al'umma, ka musgunawa jama'a, ka tsanantawa jama'a, kamar yadda yake faruwa a shashen wasu shugabanni a shugabancinsu. To muna jan hankalin su ji tsoron Allah. Idan suna ganin sun fi ƙarfin mutane, to su kuma Allah ya fi ƙarfinsu. In suna ganin suna da iko, wani ɗan iko ƙayyadadde takaitacce akan mutane, to Allah kuma yana da iko na gaba ɗaya a kansu. Saboda haka shugabanni, ina fatan za ku ji wannan nasiha da na yi da kunnen basira, kuma ku yi aiki da ita, la'alla Allah zai rabautar da ku duniya da lahira. Sa'an nan mawadata, ku taimaka wa waɗanda ba su da hali. Masu iko, ku taimaka wa waɗanda ba su da iko. Masu yalwa, ku taimaka wa waɗanda ba su da yalwa, musamman a irin yanayi da irin hali da ƙasa ko duniya ta tsinci kanta a ciki, musamman irin ƙasarmu Najeriya da sauran wasu makwabtan ƙasashe. Ana cikin wani irin yanayi, ana cikin wani irin hali, ana cikin wani irin matsatsi, ana cikin wani rayuwa na ha'ula'i. Saboda haka duk wanda Allah ba shi iko, ya taimaka wa ɗan uwansa, ya agaza masa, ya tagaza wajen ganin cewa ya taimaki ɗan uwansa, ya rage masa zafin da ke tare da shi. Da fatan Allah ta'ala ya baiwa mawadata wannan iko, ya ba su wannan dama, su sani cewa abin da suka mallaka ɗin nan ba nasu ba ne, na Allah ne. Dukiyar da ke tare da su, Allah ne ya ba su. Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi ataku.
Ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Ashe dukiyar ba taku bace, dukiyar ta Allah ce. Saboda haka in Allah ya mallaka maka wani abu, ka taimakawa ‘yan uwanka mabukata, makusanta, da gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yassare maka. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya mana gafara, Allah kuma ya kai mu ƙarshen Ramadan lafiya, Allah kuma ya azurta mu da kaiwa wato wani Ramadan ɗin cikin imani da taƙawa. Allah kuma ya mana albarka gaba ɗaya. Duk mai bukatan alkhairi a cikinmu Allah ya biya masa. Duk mai matsala a cikinmu Allah ya yaye masa. Allah ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a garuruwanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a cikin dukkan sha'anoninmu. Allah ta'ala ya ɗaukaki addinin musulunci da kuma musulmi baki ɗaya. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan sharri, daga dukkan kaidi, daga dukkan makirci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yalwata wa dukkan wanda yake cikin halin kunci, wanda yake da wata damuwa da ke damunsa Allah ya yi masa damuwar, wanda ke da wata matsala da ke damunsa Allah ya yi masa matsalar. Mata masu juna biyu Allah ta'ala ya sauke su lafiya. Sa'annan ƴaƴanmu da aka haifa Allah shi musu albarka, jikokinmu Allah shi musu albarka, jama'ar mu ta musulmi gaba ɗaya Allah ya mata albarka. Allah ya haɗa kan musulmi akan gaskiya. Allah ya haɗa kan musulmi akan gaskiya, akan kalmar tauhidi, akan sunna, akan abin da yake daidai. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin iblis. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin iblis. Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin iblis. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah kuma ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya kawo mana yalwan da ba za ta shigaltar da mu daga barin addininsa ba. Allah ya yalwata mu da albarka da alkhairi da halal wanda ba zai shigaltar da mu daga barin addininsa ba. Allah kuma ya dawo mana da malamin mu lafiya. Allah ya dawo mana da malamin mu lafiya cikin inganci, cikin lafiya, cikin aminci, cikin walwala, cikin istiqama. Mu ma kuma Allah ya ƙara mana istiqama. Allah ya ba mu lafiya. Sa'annan muna godiya ta musamman wa dattawanmu, malamanmu da suka ba mu haɗin kai wajen ci gaban wannan karatun. Akwai irin su Sheikh Malam Ya'u, akwai su Sheikh Muhammad Sagir, da kuma shi babban jagoran gaba ɗaya wanda kun san shi ba sai na kira sunan shi ba, irin su Alaramma Mustafa, irin su Alaramma Hussein Ashalawi, da dai sauransu gaba ɗaya suna da yawa wanda suka taimaka mana wajen ci gaban wannan karatu, da ma waɗanda suka ci gaba da ɗaukan karatun suna yaɗa mana ɗan samari-samarin nan. Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu buɗin alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya yi wa rayuwarsu albarka, ya yi wa iyayensu ma albarka, mu ma ya mana albarka gaba ɗaya. Duk wanda ya taimaka wajen ci gaban wannan karatun, ko da shawara, ko da dukiyarsa, ko da gangan jikinsa, ko da wani abu dai duk da ya taimaka da shi don wannan karatu ya ci gaba, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah shi masa albarka. Inda dukiya yayi, Allah ta'ala ya ƙara ninninka masa ninkin ba ninkinta na alkhairi. Inda lafiya yayi, Allah ya ƙara masa ninkin ba ninkin lafiyan da yake da ita, kuma ya sa ya ci moriyarta, ya sa kuma shi ma wancan ya ci moriyar dukiyarsa. Inda shawara ce, to Allah ta'ala ya ninninka masa basira mai yawa wanda zai yi amfani da basiran wajen ɗaukaka addini ya shiga aljanna gobe kiyama. Sa'annan dukkan waɗanda suka taimake mu a ko'ina da ina, muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Malam ka kana abu na? To, sa'annan akwai masu neman addu'a da yawa. Aran mai ce shi ma sa shi addu'a. Aran Malam Mustapha ya ce kuma ya faɗa kowa ya ji. Wai yana son masu gida rana, amma na halal. Amma na halal fa, ba na haram ba. Wai yana son ya dinga murza wannan wadda muka ambace su kwanaki ɗin nan. Kun tuna ko? Ya dinga da tinta da komai. Ya dinga walwalawa da gidaje, benaye, da waye, da waye, da waye.
Allah ba shi masu albarka da ba za su shagaltar da shi ba, da ba za su riba shi da addini ba, da ba za su hana shi ja mana baki a mimbari ba. Ko arama addu'a sai ko? To saboda haka Allah ya ba mu dace gaba ɗaya. Allah ya ba mu wadata na gari. Kowa mu anan Allah ya san bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya masa. Wanda ma yake wajen masallaci yake tare da mu, yake jin sautin mu, da yake bukatu, to yake da bukatu na alkhairi, muna masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wa'anda ma ba a nan suke ba, suke tare da mu a social media, suke tare da mu a wannan da'awa ta sunna ta tauhidi, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Kowace irin bukatu ne, in dai na alkhairi ne, Allah ya biya musu. Allah kuma ya tsare mu daga dukkan sharri. Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Allah kuma ya kai mu Ramadan mai zuwa cikin imani da takawa. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah shi albarka, Allah shi albarka, Allah shi albarka, Allah shi albarka. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. A nan za mu dakata sai in Allah ya kai mu shekara na malam. Wa alaikum salam. Na'am. Lokacin ɗalibai gaba ɗaya na wannan majalisi mai albarka, ana godiya zuwa ga ɗan wannan ƙaramin almajiri ni bisa ga ɗan lallaɓawa da aka yi bisa ga ikon Allah da ganin damarsa da ƙaddarawansa. Muna wa Allah godiya, Allah ne ba mu ikon haka. Allah ya sanya mana shi a mizanin kyawawan ayyukanmu gaba ɗaya. Allah ya sada mu da alkhairansa. Allah ya sada mu da alkhairansa. Allah ya mana gafara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا ولا معنا شقيا أو مخذولا أو محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم من أرادنا بسوء أو بشر أو بكيد أو بمكر، اللهم ردها عليهم جميعا. اللهم اصرف عنا كل شر، واصرف عنا كل سوء، واصرف عنا كل فتنة، وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر إخواننا المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم قض لنا حوائجنا كلها ما ذكرنا منها وما لم نذكر، وحوائج كل من أوصانا بأن ندعو له من المسلمين ومن لم يوصنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.